Lamarin ɗan Bello ya Allah. Munafikin banza kawai, kana can China kana cin taliya, wala Allah ma hadda tana, ko ba sa cin tana a China? To muka sani ko ɗan Bello yana haɗiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Duk da kasancewar mutuwar babban malamin addinin musulunci al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ta ɗauke hankalin mutane daga batun ɗan Bello. To amma har yanzu wasu cikin malamai ba su haƙura da magana a kai ba, kasancewar abubuwan da ya faɗa kan Sheikh Abdullahi Balalau abubuwa ne masu girman gaske. Ba shakka malamin addinin musulunci Sheikh Dr. Abdullahi Balalau malami ne da ya jima tsawon shekaru kusan tun ka a haife mu yake wa addinin musulunci hidima da dukiyarsa da iliminsa. Allah kaɗai san dubunnan mutanen da suka amfana da shi a addinance daga cikin maguzawa waɗanda suka da musulunci da ainihin waɗanda musulmai ne amma kuma aka mutu aka bar su ba su da wani gata, ya zube musu gata, da waɗanda suna ƙoƙarin da'awa da karantarwa da dukiyarsa suka samu rufin asiri, suka samu natsuwar da suke isar da saƙon Ubangiji subhanahu wata'ala. Kusan tun da Sheikh Abdullahi Balalau yake mutum ne da yake a cikin kasuwanci, in ka sa shi a cikin jerin waɗanda ba su san tarihin talauci a rayuwarsu ba, baka kuskure ba. To amma kuma ganin ɗan Bello suna nuni da cewa malam ɗin ya cinye wasu kuɗaɗe waɗanda ba su fi ƙarfin ya bayar da su da safe ba kafin dare ya manta. Wannan ya tashi hankali ya kuma janyo martani mai zafi ga ɗan Bello ɗin. Wannan ya janyo fusatan malamai fushi mai tsanani akan ɗan Bello tare da fuskantar zazzafan martani cikin kakkausan usulubi. Cikin waɗannan malamai da suka yi martani a jiya Juma'a, Sheikh Adam Albani Gombe ya gabatar da zazzafan martani akan mambari yayin da yake gabatar da huɗuba ga ɗan Bello, inda ya faɗi kalamai masu kaushi akan ɗan Bello game da yi masa gorin ya tsallake Najeriya ya tafi China. Idan ɗan kishin ƙasa ne, me zai hana ya dawo a zauna da shi? Kasancewar ɗabi'a ce ta 'yan gwagwarmaya sukan zauna cikin mutanen da suke karewa a sha wahala tare da su, idan yunwa ce da kishirwa a sha tare da su, idan ma mutuwa ce ko ɗauri duka a haɗa da su. Sheikh Adam Albani Gombe ya lissafo ƙaryayyaki guda uku da ya tabbatar da cewa ɗan Bello yayi a baya ba su da hujja, ba su da dalili. Sannan malamin ya cike da ƙarya ta huɗu shine maganar da ya akan Dr. Sheikh Abdullahi Balalau, inda malam ya tabbatar da cewa ƙungiyar Izala ta fitar da takarda ta take tabbatar da cewa an yi kwangilar da yake ikirarin cewa an cinye kuɗaɗenta, da sauran kalamai masu kaushi wanda Malam Albani Gombe ɗin yayi akan mambari game da ɗan Bello a cikin fushi.
Daga ƙarshe, ɗan Bello ko ɗan iska, akwai wani munafiki wai ɗan Bello kwanan nan ya fito ya fitar da wata sanarwa cewa ya samo daga wata jarida, wanda ita ba wannan jarida muna nan muna bincike a kanta, asalin jaridar ma ta suwaye tukunna, domin duk jaridar da za ta yi yarfe da kazafi wa malamai ba ma ɗaukata jaridar Allah da Annabi, ta munafukai ce wallahi. Muna nan muna bincike akan wace jarida ne ɗan Bello ya samu wannan, in mun gaba kuma za mu gaya muku wallahi. Amma ɗan Bello zan faɗi maganganu guda uku zuwa huɗu. Na farko, a biography ɗan Bello ba mu samu yana da alaƙa da wata makaranta ta addini ba, ba mu samu yana da alaƙa da wasu malaman addini ba. A taƙaice dai babu wani abu alama da ya nuna ɗan Bello yana da alaƙa da addini ta hanyar karatu. To ban ga dalilin da zai sa mutumin da bai san girman ƙarya da bala'inta ba, bai san girman yarfa da sharri da bala'insa ba, ya zamanto a gurinsa za ka dinga ɗaukar labaru. Ka zama sakare wallahi. Mutumin nan ya yi ƙarerayi aƙalla yanzu guda uku kenan aƙalla, banda sauran da muke bincike a kayi. Na farko, mutumin nan ya yi ƙaryar an raba wa malamai naira miliyan 16 shida. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Har da fake receipt yaron nan ya ɗora a kan shafinsa cewa ga kuɗin, ga receipt ɗin da aka raba malamai. Amma duk bincike, from all indications, ya tabbatar da cewa ɗan Bello ƙarya yake yi, ba a yi wannan abun ba. Wannan zaka gaskata? Mutumin nan ya yi ƙarya wa Murtala Sule Garo na Kano akan cewa ya sai wani gida a harami kusa da Ka'aba. Binciken da masana na haƙiƙa suka yi, muna magana da manya-manyan 'yan jarida da waɗanda suke masana, sun tabbatar da cewa wannan zargin da ɗan Bello ya ƙarya yake yi. Wannan mutumin ne zai faɗa maka yadda? Mutumin nan ya yi wa malamai ƙarya, ya ce akwai mitin da ake a Kaduna wanda yana da alaƙa da siyasa. Mitin ɗin duk wata ake mitin ɗin.
Ƙaramin malami a bahi 150,000, babban malami a bahi 300,000, ƙarya yake yi. Waɗannan guda uku kenan daga cikin abin da ya tabbata cewa ɗan Bello ƙarya yake yi. Sauran muna nan muna bincike a kansu. Wallahi tallashi, hatta wasu gwamnoni da wasu manya-manyan jami'ai da ɗan Bello ke kafe su yana maganganu a kansu, na rantse da Allah wasu abubuwa da yawa ƙarya yake yi. Mafi yawancin maganganun ƙarya ne. Ban ce babu gaskiya ko ƙanshin gaskiya a cikin wani abu ba. Bahaushe ce sai bango ya tsage kadangare kan samu gurin kwana. Amma wallahi tallahi da yawa daga cikin maganganun ƙarya yake yi. To yanzu ya zo ya fitar. Kar ku manta Malam Balalau ɗin nan fa an taɓa masa sharri akan cewa suna fitar da mata Saudiya, suna aikatau, suna bauta, har ana fasikanci da su. An yi haka a Najeriya ko ba a yi ba? Daga ƙarshe kuma an zo an samu wannan labarin ƙarya ne. Domin wannan maganar inda magana ce ta gaskiya, wallahi ta kai a ɗaura Balalau, ta kai ma a hangin ɗinsa wallahi. Dan a hulɗar ƙasa da ƙasa wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ka je ka samu masana. Amma daga ƙarshe wannan magana ta zama ƙarya wallahi, babu gaskiya a cikinta. Malam Balalau ɗin nan an musu yarfan cewa sun ci kuɗin makamai. Har yau da aka yi wannan maganar babu wata magana da ta fito ta bayyana cewa maganar nan gaskiya ne. Duk kama kama ne na 'yan social media da matsiyata waɗanda suke so sun ci mutuncin malamai. A nan na zo ne muku huɗu ba lokacin da kes ɗin sarkin musulmi ya taso cewa ana so a yi demotion nasa, ana so a sauke masa daraja. Na ce ku yi hankali, duk da matsalolin sarkin musulmi, amma yanzu wata ajanda ne aka ɗauko ana so sai an rugurguza sarakunanmu. Idan aka gama da su, na ce kan suwa za a dawo? Kan malamai. A nan na faɗa. Yanzu ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. A nan na faɗa, na ce in aka gama da irinsu wanda dama su suka shaura mana duk da lalacewarsu da ake gani, amma wallahi su ne suka saura wanda suke iya fitowa su yi magana da yawunmu. To in aka ce yau babu da su da kima, an sauke darajojinsu, to abin da zai biyo baya shine malamai. Dama waɗannan mutum biyu su suka saura a duniyan nan, ko mu ce a ƙasar nan, wanda ake jin shakka su dangane da wani abu. Kuma abin da ya dame su, sun leƙa sun leƙa sun ga har yanzu malamai suna da ta cewa a cikin al'ummarsu, kuma har yanzu malamai su suke deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ƙasar. Wannan abin ya damu arnan ƙasar nan da munafukan ƙasar nan, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya da Allah ba su wannan nizar. Wannan abin yana damun su. Da haka suna nan sun ɗauko ajanda ne ta rusa darajar malamanku. Yanda in ban da ɗan Bello ko ɗan iska Balalau ne yanzu zaka ce wa yana da akawun 30 da wani abu. Irin Balalau bai kamata a ce yana da akawun 200 ba. Kai ka san Malam Balalau kuwa? Kai ka san Malam Balalau? Ka ɗauka cewa kuɗi da ya samu a ƙungiyar Izala ya same su? Ka je ka binciki tarihin Malam Balalau kafin ya zama shugaban Izala. Ka je ka san waye ne shi. Na san shekarar da aka yi tafsiri, Malam Balalau ya sai 406 tafi guda 10, na rantsi da Allah, ya raba wa duk malaman da ya tura tafsiri jihar Adamawa. Mutumin da zai je sabuwar 406 guda 10 ko sama da guda 10 ya rabar da su, kai ƙaramin mai kuɗi ne wannan? Ka je ka tambayi nawa ake sai da 406 yanzu. Akwai yaran da yanzu suna wasu ƙasashe, Malam Balalau ya ɗauki nauyinsu suna karatu, yana biya musu kuɗin makaranta da duk wani abu da ka sani na ɗawainiyarsu. Akwai malaman Izala da na sani wanda Malam Balalau shi ya ɗauke da ragamar gidajensu, iyayen malaman sun rasu. Abin da nake so ku sani, duk abin da aka ce ba abu ɗaya ba ne, ba abu biyu ba ne, ba za ka taɓa iya mutane ba. Kuma yau an wayi gari mutane wai in dai alheri ba hannunsu ya zo mu ba sharatan ba, ku to ko a ina ka je kai alheri aikin banza kai munafiki ne, na rantsi da Allah. In dai kai alheri kana siffanta shi da alheri ne yayin da kai ya samu, idan bai same ka ba bai zama alheri ba, ko in ba kai aka yi wa bai zama alheri ba ne. Anta munafiqun khalisan wallahi, kai munafiki ne tatacce, na rantsi da Allah. Saboda haka Malam Balalau Allah ya masa martaba tun kafin ya zama shugaban ƙungiyar Izala. To yanzu alhamdulillah ƙungiyar Izala ta fitar da takardu na asalin kwangilar da ɗan Bello ke zargi cewa ba a yi ba. Ta fitar da takardun, ta yada su, Ta yi bayani cewa an yi wannan aiki, kuma ga takardun aikin, kuma ga asalin ajujuwan da aka ce a gina, duk ta yada a shafukanta. Kuma ta ce bata yadda ba sai ta yi ƙarar ɗan Bello. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ya sa wannan shine ƙarshen munafurci da cin mutuncin malaman ɗan Bello. Allah ya sa ya taɓo ruwan dafa kansa ne, ya Allah muna roƙonka. Kuma wallahi duk munafurcinka akan malamai za ka yi ka gama. Karatu dai za mu yi tunda Allah ya sa mun yi daidai gwargwado. Za mu yi, za mu fassara, za mu ja aya, za mu ja hadisi, za mu yi jawabi. Wallahi sai dai ka mutu. Sannan kuma Allah ya taimake mu mun gano yadda muka gano yadda ake neman karatu, to haka kuma muka gano yadda ake neman kuɗi. Don haka muna nan muna neman kuɗi wurjanjan. Za ka ci gaba da garinmu da manyan garina sai dai ka mutu. Za ka ci gaba da ganinmu da manya-manyan takalma muna sakawa da rawani da hula. Duk abin da kake tsammanin zai tsaya, na rantse da Allah ba zai tsaya ba. Yadda Malam Idris ya mutu ba a ga bayansa ba, wallahi ba za ka ga bayanmu ba insha Allah. Amma in ba munafurci ba, waɗanda ƙoƙari suke he sun kai ka aljanna, ko kawa suke da kai yadda za ka yi tuba ka dawo ka ba Allah, amma baka da wanda kake wa sharri he su. Duk duniya kowa yana sharri. Akwai wani ɗan midiya ana sai masa Aminu J Town. Kai ɗan Bello, inda kai ɗan arziki ne, da kayi irin abin da su abin nan Aminu J Town suke yi. Aminu J Town, jama'a ku yi haƙuri a gurguje, wani ɗan midiya ne ba shi da aiki sai rawa da waƙa. Kuma shi rawa da waƙar sa ba ta fita kowa shegantaka, saboda zai iya yin waƙa tun daga farko har ƙarshe ɗura kawai ashar yake yi. Yan kutu kaza kazar wayi wayi wayi, iya waƙar kenan a shari'a. Amma yaron nan ya tuba, na rantse da Allah, ya fito kuma ya bayyana wa duniya tubansa, ya kuma ce zai ci gaba da amfani da wannan kafa wajen taimakon al'umma da addini. Akwai wani malam Yaƙuba wanda yake wa'azi tun muna yara muke jin wa'azinsa, wanda yake cewa bismillahir rahmanir rahim falamma fasa, ina fata an fahimta. Mai jan ayan nan wanda zaka ga wata ran ya ɗauka da ƙarfi, wata ran kuma sai ya yi wa ƙasa. Wannan bawan Allah malamin ya faru ya kamu da jinya, ba wanda ya kula shi. Haka ake wa malamanmu, amma sai a zo ana zagin su. Me kuka yi wa malaman? Me kuka yi musu da har ka samu abin zagi a kansu? Wannan malami Aminu J Town ya tara taimako, ya je har gidan wannan malami ya gina masa katafaren masallaci, ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya bashi, ya kai shi asibiti ya jinyarsa. Kai ɗan Bello, inda ɗan arziki ne kai, da irin abin da su Aminu J Town za ka yi ya kamata kai kenan. Amma ka koma China. Idan da gaske kake kishin ƙasar kake, ka dawo mana a ci wahalar da kai. Jama'a, ba mu muke fama da wahalar wuta ba, da ruwa, da titi, da asibiti, da magani. Ɗan Bello yana da wannan matsalolin a China? Ƙarya yake wallahi. Inda gaske ne ka baro China ka zo nan, muna fama da matsalar tsaro, kai ma kai fama da ita. Muna fama da matsalar wuta, kai ma kai fama da ita. Muna fama da matsalar tituna da magani, kai ma kai fama da shi. Ta yadda idan ka buɗu baki ka ce ba a adalci a ƙasar nan, kowa zai saurare ka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya Allah, idan ɗan Bello mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka tarwatsa lamarin ɗan Bello ya Allah. Munafikin banza kawai, kana can China kana cin taliya, wala Allah ma hadda tana. Ko ba sa cin tana a China? To muka sani ko ɗan Bello yana haɗiya. Shi yasa wani ya ce ya yi mamakin PhD ɗan Bello, ya fahimci PhD ɗan Bello daban, abin nan kuma hankalinsa kuma daban. Na ce mutumin da yake zaune a cikin masu cin tana, ta ya za a kai tamanin cewa zai samu cikakken hankali? Allah ka sauwaƙe. Ƙungiyar Izala ƙungiyar mu ce. In na ce ƙungiyar mu, ba dole sai na yi rijista ko ina cikin ta dumu-dumu ba. A'a, abin da take karantarwa na sunna muna tare da shi 100%. Inda take da kuskure da matsala ba ma tare da ita a wannan gurin. Amma wannan bai lazimta mu zuba ma ido, kai ba malamin Allah ba, kai ba mai karantarwa ba, ba ka hatta a media taka baka ba da gudunmawa. Yanzu ko kun san dan Bello yana tallan kaya haka na sayarwa, riguna da waye. Idan ya zo zai tallan kayan, sai ya ɗauko wani abu na yaran China, sai ya koyar da ku abu ƙwaya ɗaya.
Idan ya koyar, sannan sai ya tallata hajarsa. Bidiyonsa na ƙarshe da na gani wanda ya wannan tallan, wai yana koyar da yadda za ka zagi mutum da Cainanci. Na rantse da Allah, yana nan bidiyon, na yi saving ɗinsa. Ran ban dan, wai da haka zaka ce wa mutum abin nan koyin kunkuru ko kunkurun koyi ne ko meye ne. To da Cainanci in ka gaya wa mutum wannan, to ka dan kamar ka danna mar ashar ne da Hausa. Yanzu don Allah, idan midiya mutum yake da ita, wannan ya kamata ya koya wa al'ummar ku? Tsakani da Allah jama'a, wannan ya kamata ya koya wa al'ummar ku yadda ake zagi? Akwai wani dan midiya ana ce masa Abis Fulani. Abis Fulanin nan har Fauzan Online Islamiyya yana tallatawa. Wani lokaci ma idan ya zo, kafin ya tallata islamiyyar, sai ka gaihi da waya sai yana karatun Qur'ani. Idan ya kai ƙarshen aya sai ya ce, "To kar ku ji na kawo aya, ni ma yanzu ina shirin zuwa in bada hadda ne. Dan haka in kuna son shiga Alfauzan Online TV kaza kaza islamiyya, ku zo ku shiga." Wannan ba su ne yan midiya yan arziki ba. Amma kai kana can ɗan iska munafiki, kana can kana danno wa mutane bala'i a Najeriya. Wa ya gaya ma mu ma mun yadda ƙasar tana zaune lafiya? Wa ya gaya ma ba mu san ana cutar mu ba? Akwai wanda ya isa ya daga hannu a nan ya ce ba a cutarsa a Najeriya? Kai ɗan Bello, sai ka gaya mana? Kai da ba ma baka ƙasar, ba jinta kake a jikinka ba? Mu da muke ji a jikinmu, ko a jikinmu muke ji ba? Ka ƙara fitowa ka taɓa wani malami, wallahi sai mun yi mutsu mutsu da kai, na rantsi da Allah. Wannan ba mu gama ba. Wa in uttum uduna, in ka ci gaba za mu ci gaba da naka. Kai ma ai kai ma mala'ika Jibrilu ba ne kai. Ai su ne la ya'suna Allah ma amarahum, ai ko wa yaf'aluna ma yu'maruna. To yadda kake bankaɗo sirrukan wasu kake tonawa wanda Allah bai umarce ka da haka ba, wani abin ƙarya idan ma wani abin gaskiya, to kai ma za mu ci gaba da bankaɗo naka, munafikin Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Abinda muke nema na alheri Allah ka bamu, wanda muke neman tsari na sharri Allah ka tsare mu. Allah maɗaukakin sarki, ka karɓa mana ibadunmu da muka yi a watan Ramadan, ka sa mu ci gaba da dogewa akan waɗannan ibadu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ka ji kan Malam Idris Abdul Aziz, ka gafarta masa, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa sauran malaman.